Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran na duniya daga nan Nijar TV Hausa. Idan yanzu ka fara ziyarar wannan kafa namu mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗaura bidiyon. A cikin labaran namu na yau za a ji cewa a Jamhuriyar Nijar, kamfanin nan mallakin ƙasar ta Nijar, wato SML, sun tsunduma yajin aiki a cikin wannan watan. A cewarsu, sun shiga wannan yajin aiki ne na inda suka samu watanni 3 ba a biya su kuɗaɗensu ba na ayyuka, a inda suke gudanar da ayyuka babu ji babu gani. A cewarsu, a duk rana sukan fitar da sama da kilo 1,500 na zinariya, a kuma wurare da suke zaune mai tsanani, inda ruwa ma sai ka yi da gaske, abinci ma sai ka yi da gaske, sai ga shi suna ƙoƙarin yadda za a yi su samar ma kansu abubuwan da za su gudanar da rayuwarsu, amma gwamnati tana ƙin biyan su haƙƙoƙinsu. A cewarsu, suna roƙon wannan gwamnati ta mulkin soja da ta duba tsarurruka na harkar biyan su haƙƙoƙinsu. A cewarsu, a yankunan da suke zaune suna da matsalar ruwa da sauran abubuwa mabambanta dangane da wurin da suke ayyuka, wuri ne wanda yake tsandauri, ba ruwa sai dai in an kawo ruwan. Wannan shi ne karo na biyu na tafiyansu yajin aiki, amma a karon tafiyansu na farko ba su cimma abubuwan da suka tafi yajin aikin don shi ba. A cewarsu, a yanzu an fara biyansu na wata ɗaya, wanda na wata ɗaya ba zai iya isansu buƙatunsu ba. A cewarsu, wasu daga ciki sun ci bashin bankuna da bashin kuɗaɗe ga hannun mutane. Idan aka ce an ba su na wata ɗaya, yaushe za su iya biyan waɗannan basussuka? Ta yaya za su biya wannan basussuka sannan kuma su gudanar da harkar tafiyar da rayuwarsu? Wannan abin dubawa ne, kuma suna roƙon gwamnati na mulkin wannan soja ta duba wannan lamarin. A da can kafin yanzu, wannan kamfani mafi yawancin hannun jarinsa na wasu ƙasashe ne daban-daban. Don haka suna roƙon kamar yadda gwamnatin ta shiga cikin lamarin wasu kamfanunnuka irin su Orano da dai sauransu, su ma suna roƙo a shigo cikin lamarin nasu domin daidaita al'amura su kuma taimaka ma ƙasa wurin ci gaba da abubuwan da suke samu da kuma samun ma ƙasar ci gaba, domin rashin aikin yi na ɗaya daga cikin lamura da yake kawo ma ƙasa.